Bayan ambaliyar ruwa mai girma da ta shafe duniya baki ɗaya a zamanin Annabi Nuhu alaihi salam, duniya ta koma kamar sabuwar ƙasa. Ruwa ya ragu, koguna da kwazazzabai suka sake bayyana suna gudana, ƙasa ta bushe, itatuwa da tsirrai suka fara fitar da korayen furanni. Duniya ta dawo sabuwa kuma ta yi shiru. Annabi Nuhu alaihi salam da iyalansa da sauran waɗanda suka yi imani da shi, waɗanda aka cece su daga cikin wannan jirgin, suka zauna a sassa na duniya daban-daban, suka fara sabuwar rayuwa. Idan ba ku manta ba, a bidiyonmu na baya na tarihin Annabi Nuhu alaihi salam da ruwan ɗufana, mun faɗa muku ‘ya'yan Annabi Nuhu alaihi salam guda uku da suka tsira, wato Sam da Ham da Yafis. To daga zuriyar Sam ne aka samu ƙabilar da ta shahara a tarihi, ta yi suna sosai, wato ƙabilar Adawa. Wannan ƙabila ta Adawa sun yi rayuwa ne a wani yanki da ake kira Al-Ahqaf. Yankin yana nan tsakanin Yemen da Oman a yau. Wannan ƙasa ta kasance mai yalwa sosai, tana cike da lambuna da koguna da kuma tsaunuka masu tsawo. Ƙabilar mutanen Adawa sun samu wata baiwa daga Allah ta musamman. Wannan baiwar kuma ita ce suna da ƙarfi sosai da girman jiki fiye da sauran mutane a wannan lokacin. An ce jikinsu ya fi na sauran al'ummar duniya girma a duka wannan lokacin. Ƙarfinsu ya fi ƙarfin duk wani mutum a duniya a wannan lokacin. Mutum ɗaya daga cikinsu zai iya ɗaga abin da mutane 10 ba za su iya ɗagawa ba. Wannan ya sa suka dinga alfahari, suka zama abin tsoro ga kowanne a zamaninsu. Gidajensu kuma ba kamar sauran gidajen mutane ba ne. Su sun ɗauki tsaunuka da manyan duwatsu, a cikinsu ne suke haƙo suna gina manyan-manyan gidaje da hasumiyoyi masu tsayi. A lokacin suna alfaharin cewa babu wanda zai iya gina gida irin gidajen da suke ginawa. Allah ya ambaci wannan maganar tasu a cikin Alƙur'ani, Suratu Shu'ara, aya ta 128 zuwa aya ta 129. Allah Subhanahu wa ta'ala yana cewa, ashe baka ga yadda Adawa suka yi ba, waɗanda suka gina manya-manyan gidaje a cikin kwararuka? Suna yin abin da ba kowa zai iya yi ba da irin ƙarfinsu. Wannan ya nuna irin alfaharin da suka yi da gidajensu da kuma irin ƙarfin da suke da shi. Mutanen Adawa suna cikin ni'ima mai yawa. Na farko, suna da dabino sosai kuma suna da inibi, sannan suna da lambuna masu yalwa sosai. Sannan ana yi musu ruwan sama akai-akai a yankinsu wanda yake shayar da ƙasarsu a kowane lokaci. Suna da dabbobi masu yawa kamar raƙuma, shanu da tumaki. Ƙasarsu ta kasance tana ɗauke da iska mai daɗi, iskar tana kaɗawa a hankali kuma tana kawo nutsuwa ga wanda ya ji ta. Wannan ya sa ƙabilar Adawa suke jin cewa su ne mafi dacewa da rayuwa a duniya a lokacin, kuma suna cewa babu wanda zai iya zama kamar su. Sai dai duk tarin wannan ni'ima da suka samu ta sa suka shiga cikin girman kai da shirka, suna bauta wa gumaka, suna ɗaukar duwatsu su yi musu siffar mutum ko wata halitta, sannan su dinga bauta musu, suna cewa waɗannan gumakan za su tsare mu kuma za su kawo mana albarka a cikin rayuwarmu. Sannan suna yawan alfaharin cewa mu ne mafi ƙarfi a duniya kuma babu wanda zai iya gogayya da mu. Ko da Nuhu ambaliya ya shanye mutanensa, to mu za mu rayu har abada, ba mai iya shafe mu. Irin wannan alfaharin suke yawan furtawa da bakunansu. Zalunci ya shiga cikin al'ummarsu sosai, manyan mutane suna cutar da talakawa.
Masu dukiya suna tauye haƙƙin marasa ƙarfi. Suna alfahari da dukiya da ƙarfi ba tare da tunawa da Allah ba. Wata rana, wasu matasa suna fira a tsakaninsu, sai ɗaya ya ce wa abokansa, "'Yan uwana, ku kalli irin hasumiyoyinmu, ku kalli lambunanmu, ku kalli irin ƙarfin da muke da shi. Shin wa zai iya rushe mu? Ai mu ne mafi ƙarfi a duniya, kuma mu ne masu iko a duniya." Wani yana sauraron firarsu sai ya ce musu, "Ya ku jama'a, ku tuna da abin da ya faru da mutanen Nuhu. Su ma suna da gidaje, suna da iko, amma ruwa ya shafe su gaba ɗaya. To kada ku manta da Allah." Cikin waɗannan matasan masu fira, wasu suka ƙyalƙyace da dariya. Sai suka ce, "Tsoho, ka manta mu ne zuriyar Sam ɗan Nuhu, wanda ya tsira daga wannan ruwan? To ka sani, mu ma ba za mu hallaka ba, mu ne masu ikon duniya a yanzu, komai yana hannunmu." Sai dattijon ya yi shiru cikin baƙin ciki, ya san cewa tabbas wannan ƙabilar ta Adawa ta riga ta manta da Allah, kuma ba za su karɓi gaskiya ba. Haka mutanen Adawa suka ci gaba da rayuwa cikin ni'ima, amma kuma cikin girman kai da shirka, suna cewa babu wanda zai iya ja da su, suna bautar gumaka, suna zaluntar talakawa, suna yin alfahari da gidajensu da kuma ƙarfinsu. A lokacin da al'amura suka kai ƙololuwa, sai Allah ya zaɓi bawansa mai gaskiya daga cikinsu, wato Annabi Hud ɗan Shalih ɗan Abir ɗan Shalih ɗan Arfakshad ɗan Sam ɗan Nuhu alaihi salam. Allah ya ba shi annabta domin ya yi musu wa'azi, ya dawo da su zuwa tafarkin gaskiya. Annabi Hudu alaihi salam ya tashi a cikinsu, ya taso yana kallon rayuwarsu, ya san dukkanin halayensu. Shi kansa daga zuri'ar ne kuma ɗan ƙabilarsu ne, saboda haka kalamansa ba kalaman baƙo ba ne, sai dai kalaman ɗan uwa da yake son al'ummarsa su shirya. Lokacin da Allah ya yi masa wahayi, sai zuciyarsa ta cika da nauyin alhaki da ya rataya a wuyansa. Ya san cewa mutanen Adawa mutane ne masu girman kai, masu ƙin jin magana, masu yawan taurin zuciya, amma kuma ya san abin da ya fi muhimmanci shi ne isar da saƙon Allah, domin shi ne dalilin da ya sa aka kawo shi cikin wannan al'ummar. Da farko, Annabi Hudu alaihi salam ya yi shela, aka tara dattawa da shugabannin gari a cikin wani babban ɗakin shawara wanda suke da shi, inda suke yanke hukunci kan harkokin ƙasa. Mutane suka zo, kowa ya zazzauna, wasu suna zaune kan manyan kujeru na dutse, wasu kuma suna zaune a ƙasa, suna sauraron kowa da kowa. Bayan kowa ya yi shiru, sai Annabi Hudu alaihi salam ya miƙe tsaye cikin natsuwa ya ce, "Ya ku mutanena 'yan ƙabilar Adawa, ku tuna ni'imar Allah a kanku, shi ne ya halicce ku, ya ba ku ƙarfi da tsayi fiye da sauran al'ummomi, ya ba ku ƙasar da take cike da albarka, ya ba ku gidaje masu tsayi da filayen noma masu yalwa, amma duk da haka kun manta da shi, kun koma bauta wa gumaka waɗanda ba su da ikon karewa ko cutarwa. Wallahi abin da kuke yi kuskure ne. Ku tafi ku bauta wa Allah guda ɗaya, ku guji abin da yake ɓata zuciya, domin idan ba haka ba, akwai azaba mai girma da za ta same ku." Can daga cikin dattawan, wani daga manyansu wanda ake kira Mursad ibn Sa'ad ya yi murmushi na raini ya ce, "Ya kai Hudu, ka ce mana mu bar gumakanmu waɗanda suka gina gidajenmu, suka ba mu ruwan sama, suka kare mu daga abokan gabarmu. Shin kana nufin mu rungumi abin da ka kawo mana daga kanka? To ka sani, wallahi ba mu ga hujja daga gare ka ba. Mu fa kawai muna kallon ka ne a matsayin matashi mai son jan hankali da kirarin wai annabci." Wani kuma ya miƙe yana kallon jama'a ya ce, Ya ku jama'a, wannan Hudu ɗin ɗan uwanmu ne, mu muka san shi tun yana yaro, muka gan shi yana wasa a titunanmu. Amma yanzu sai ya zo da magana wadda ba mu taɓa jin ta ba daga kakanninmu. Ku yi hankali, kada ya yaudare ku, ku bar abin da kuka samu daga kakanninku. Haka suka ta yi masa izgili, suka yi ta shishshigi suna ƙaryata shi. Amma duk da haka Annabi Hudu alaihi salam bai yi gaggawar yin fushi ba, ya zauna a tsakiya yana kallon su da idanuwa masu cike da tausayi. Ya sake cewa cikin natsuwa, Ya ku ‘yan uwana, ni ba na neman kuɗi daga gare ku, ba na neman wani sakamako, ni kawai manzon Allah ne a gare ku. Ku ji tsoron Allah, ku tuba gare shi, domin ya gafarta muku zunubanku, ya ƙara muku ni'ima. Amma idan kuka yi taurin kai, to ku sani, azabar da ta sami mutanen da suka gabace ku na iya zuwa gare ku. A haka suka dinga yi masa dariya da zumɗe, haka har kowa ya watse ba tare da sun yi imani da saƙon da ya zo musu da shi ba. Daga wannan rana, tattaunawa tsakanin Annabi Hudu alaihi salam da mutanen Adawa ta fara. Wasu ƙananan mutane masu rauni suka fara jin tsoron Allah, suka yi imani da Annabi Hudu alaihi salam, amma shugabanni da masu iko suka ƙi su yi imani da shi, suka yi taurin kai, suka bijirewa saƙon da ya zo musu da shi. Lokaci ya ja, Annabi Hudu alaihi salam ya ci gaba da kira. Duk lokacin da ya fito cikin jama'arsa ya tsaya a babban filinsu yana musu wa'azi, yana kiransu domin su kaɗaita Allah, su daina shirka da bautar gumaka. Mutanen Adawa sai su zo su taru suna kallonsa da mamaki da hantara, suna ƙaryata shi, suna masa dariya. Kamar kullum yadda ya saba, wata rana Annabi Hudu alaihi salam ya zo ya sami mutane inda suke taruwa, ya tsaya a gabansu, ya kira su da ƙarfin murya, ya ce, Ya ku jama'ata, ku ji tsoron Allah wanda ya halicce ku daga ƙura, ya ba ku ƙarfi da tsawo, ya raya ku cikin ni'ima. Kada ku bauta wa abin da bai amfane ku ko cutar ku ba. Ku tuba, ku dawo ga Ubangiji domin ku ci gaba da samun ni'imarsa. Mutane suka dinga dariya suna shewa, suka yi dariya, suka yi dariya, suka dubi junansu suna yi masa ba'a. Wani daga cikin wasu dattijai da yake gurin ya ce, Kai Hudu, me yasa kake yawan wannan maganar? Kai ne ɗanmu fa, mun san yadda aka haife ka har ka girma, amma yanzu kake cewa mu bar gumakanmu da al'adun kakanninmu, ai ka ga kai mahaukaci ne. Sai wasu a gurin, nan take wasu samari a gurin suka ɗauki shewa da dariya suna waƙa, suna kiran Annabi Nuhu alaihi salam mahaukaci, suna rera waƙa suna cewa mahaukaci, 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 mahaukaci. Haka dai suke ta rera masa wannan waƙar. Annabi Hudu alaihi salam ransa bai ɓaci ba, bai yi fushi ba, ya yi shiru yana kallon su, sai da suka gama abin da suke yi, sannan ya ce musu, Ya ku ‘yan uwana, ni ban zama mahaukaci ba, na zo muku da saƙo daga Ubangiji na talikai, ni mai gaskiya ne, mai nasiha ne gare ku. Idan na yi muku wa'azi, to domin ku tsira ne, ba domin na samu wani abu daga gare ku ba. Ba ni neman kuɗi, kuma ba ni neman girma daga gare ku. Lallai Allah ne zai ba ni sakamako. Can wani dattijo daga cikin mutanen ya ɗaga murya sosai ya ce, Idan har abin da kake faɗa gaskiya ne, me ya hana Ubangijinka ya kawo mana azaba yanzu-yanzun nan? Ka ce mana akwai ranar da za mu halaka, to ka hanzarta nuna mana wannan ranar mu ganta da idonmu. Jama'a suka dinga yi masa dariya, suna ta tafa hannuwansu, amma Annabi Hudu alaihi salam bai yi musu dariya ba, shi ma bai yi fushi ba, sai ya yi musu nuni da hannu zuwa ga sararin samaniya. Sai ya ce musu, Azabar Ubangiji ba wasa ba ce, idan ya nufe ku da rahama ba wanda zai hana, idan kuma ya nufe ku da azaba ba wanda zai iya tsayawa a gabansa. Ni kawai mai gargaɗi ne.
Kuma gaskiya ce nake kawo muku. Sai wasu daga cikin waɗannan dattijan da suke wannan gurin sai suka yi magana a tsakaninsu a cikin sirri suna cewa, wannan maganar da yake yi za ta iya sa ya karkatar da matasanmu daga gare mu. Ku hana shi magana a fili, ku hana mutane taruwa suna sauraren shi, domin za su iya imani da shi wani lokacin. Mu ce shi ya yi ruɗu ne, ya ɗebo cuta daga gumakansa. Haka kuwa aka yi. Daga wannan ranar duk inda Annabi Hudu alaihi salam ya fito, wasu daga cikin matasan banza za su fara yi masa dariya, suna ƙirƙirar barkwanci, suna kiran shi da sunaye marasa kyau kamar mahaukaci, mai sihiri, mai ƙaryar Allah da sauransu. Amma shi Annabi Hudu alaihi salam ya jure, ya ci gaba da cewa, ya ku jama'ata, ku tuna ni'imar Allah gare ku, ku tuna gidajenku masu ƙarfi, ku tuna ƙarfi da jarumtakar da Allah ya ba ku, ku yi amfani da shi wajen godiya gare shi, ba wajen raina sa ba. Idan kuka ci gaba da girman kai, wallahi wata rana za ku ga abin da ba ku yi zato ba. Sai suka ce masa, Hudu, mun fi ƙarfin azaba. Idan Allah zai hukunta mutane, mu ya kamata mu tsira, domin mu ne mafi ƙarfi cikin duniya. Wani azaba ce za ta iya cinye mu? Annabi Hudu alaihi salam ya ce, ƙarfi ba zai iya tsayar da hukuncin Allah ba. Idan kuka ci gaba da kafirci, za ku ga ƙarshenku da idanuwanku. Lokacin da yanayi ya tsananta, daga nan rikici ya fara fitowa fili, wasu kaɗan daga cikin talakawa sun fara yin shakku a zukatansu. Ko kuwa gaskiya ne abin da Hudu yake cewa? Haka suke rayawa a zukatansu. Amma shugabanni suna tsoratar da su da maganganu na tsoro. Shugabannin suna ce musu, idan kuka bi Hudu, za mu kore ku daga ƙasarmu gaba ɗaya, za mu hana ku ruwanmu, za mu hana ku abinci, ku tsaya da gumakanmu, ku bar shi, wannan shi ne zai fi zama alkhairi da zaman lafiya a gurinku. Jama'a suna cewa, mun fi so mu ci abinci mu sha ruwa fiye da mu bi Hudu, bari mu ci gaba da bautar gumakanmu. A haka suka kasance cikin ɓata na tsawon lokaci. Annabi Hudu alaihi salam ya yi kuka a cikin zuciyarsa, sannan yana ɗaga hannayensa sama yana cewa, ya Ubangijina, ka shaida cewa na isar da saƙonka. Ka sani ni ban nemi komai daga gare su ba, sai dai suna bijirewa. Ka shiryar da wanda ya dace ka shiryar, kuma ka hukunta wanda ya kasance azzalumi. A nan za mu dakata a cikin wannan tarihi na Annabi Hudu alaihi salam. Wannan shi ne bidiyo na farko. A bidiyonmu na gaba za mu ji yadda tsanani ya kai tsanani kuma har Allah ya turo azaba kan ƙabilar Adawa. Za mu ji yadda ƙarshen ƙabilar Adawa ya kasance, irin azabar da Ubangiji Allah Subhanahu wa ta'ala ya ɗanɗana musu, da yadda ya ƙarar da su, ya shafe su daga doron ƙasa. Ku biyo mu a bidiyonmu na gaba. Idan wannan shine farkon zuwanka wannan channel tamu, ka daure ka danna mana alamar subscribing, sannan ka yi liking na wannan bidiyon. Hakan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa. Sannan za ku iya sharing na wannan bidiyon zuwa ga 'yan uwanku da abokan arziki domin su ma su samu wannan tarihi su amfana. Ku kasance tare da mu a cikin wannan tasha tamu ta labaran tarihi. Insha Allahu, tarihihhika kala suna nan zuwa kala-kala masu yawan gaske. Ku kasance tare da mu a koda yaushe. Kuskuren da muka yi cikin wannan tarihi, Allah ya yafe muna. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladarsa. Amin summa amin.